Aina, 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 ba za ki zo ba? Ba za ki zo ki share min ɗaki ba ko? Allah sarki. Ɗan takaitacce kuma gajeren labari mai taken Mijin Mai Salon. Sunan labarin namu na yau kenan, kuma farko kenan, Mijin Mai Salon. Yarinya ce 'yar kimanin shekara 17, ta fito da saurinta daga ɗaki tare da dasta a hannunta, riga da siket ne a jikinta. Ta shige ɗakin Inna riƙe da tsintsiya. Inna, ina kwana? Lafiya, abinda ta amsa da shi kenan a taƙaice. Wato idan dai ban kira ki ba tafiya zaki, alhali yau kwana 3 baki mini shara ba. Sorry Inna, bacci ne ya kwashe ni, yanzu ma na riga da na yi latti, ƙarfe 8 ya kamata a ce ina wajen salo, gashi 9 ta yi. Tsaki Inna ta yi ta ce, ni fa na gaji da aikin nan naki. Abu sai ka ce makarantar boko, tun sassafe in kin bar gida sai dare. Dariya Aina ta yi tare da cewa, Inna, aikin nan fa dole ne na koye shi. Na gama secondary school, ba ki da kuɗin biya mini na je jami'ar ABU. Na haka ni kam zan yi ƙoƙari ne tare da kuɗi in tara kuɗi na in samu na yi registration ɗina. Ai kam ba ni da kuɗin kai ki ABU ta boko. Aurar da ke kaɗai zan yi, ki je can ki yi aure, sai ki aure bautar Ubangiji. Kin ga ai ita ma ABU ce. Dariya Aina ta yi sosai tare da ajiye tsintsiyar nan. Ta shuri gyalenta ta ce, na yi latti, sai na dawo. Kafin Inna ta yi magana har ma ta fice da sauri. Inna ta yi murmushi a ranta ta ce ta gode wa Allah da ya ba ta Aina a matsayin ‘yarta. To shi kenan. Littafin Mijin Mai Salon, littafi na ɗaya kenan za ku saurara tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Haka zalika kuma nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Har ila yau kuma naku ɗan Hamzan da yake karanto muku wannan daddaɗan labari mai taken Mijin Mai Salon. To, alhamdulillah, sai dai in ce ku biyo ni mu bi bayan Aina zuwa cikin salo ɗin gaba ɗaya domin mu gani ya lamarin zai kasance a cikin littafin Mijin Mai Salon. Yayin da na kasance ina biye da Aina domin samo muku daddaɗan labari. Haɗaɗɗen shagon salon na gani mai matuƙar girman gaske. Ganinsa gaba ɗaya yana ture ne kewaye da gilas. Kai, abin da babu magana, yana ɗauke ne da abubuwan da suka kamata na ban mamaki da abubuwa da dama. Ba zan ma iya fasalta muku yadda yake ba. Gilas ne gaban shi da bayan shi ta ko'ina, har ƙofan ma na gilas ne, an rubuta Hasina Beauty Salon da silba mai ɗaukar ido. Ga wuri nan ko ta ina da kayan ƙyale-ƙyale na. Ga wata mata sanye take da wani irin kaya blue and white suit. Tana zuwa bakin salo ɗin na ga ta nuna ID card ɗinta ta shiga. A taƙaice kallon banzan da ta saba gani ne daga wajen mutanen wurin ta ci karo da shi, shugabanninta, employers ɗin. Gaishe su ta yi, suka bi ta da harara. Ta ƙarisa reception ɗin, ta ja wani kujera ta zauna tare da kunna kwamfuta mai tambarin Hasina. Ta saka lambar buɗewa ta nuna, ta miƙe a gigice ta shiga floor 1 inda aka rubuta yankan farce hannu da ƙafa. Nan na ga ta shiga. Suzy da take zaune tare da sauran ma'aikatan da suke goge-goge tana mata wani irin kallo ne. Wacce take aikin yankan farcen hannu ta ɗago ta kalli Aina. Late comer, sai a yanzu kika ga daman zuwa kenan? Suzy, ina cikin tashin hankali matuƙa. Na ga an yi blocking ɗin kwamfuta na ne, Madam Hasina ta zo ne? Eh, ta zo, yau ta riga kowa zuwa. A kiɗime Aina ta ce, tana ina ne? Ki duba ofis ɗinta na floor 13.
Ok, to ba damuwa. Ta fice da sauri ta yi ƙoƙarin shiga ɓangaren, amma ya ƙi buɗuwa. Tsaki kawai ta yi ta koma ta hau zuwa ɓangaren sama. Ko kallon sakatare ba ta yi ba, ta shige ofis ɗin Madan Hasina. Ganinta ta yi tsaye a bakin windo tana waya, ta ja a gefe ta tsaya. Hasina ta kasance babbar mace ce, ‘yar kimanin shekaru 27 a duniya. Asalin iyayenta mutanen Katsina ne, rabin rayuwarta a ƙasar waje ta yi shi, aure ne ya kawo ta garin Kaduna. Mijinta ya gina mata wannan tafkeken salon ɗin. Babu abin da ta nema ta rasa a rayuwarta. A tsaye take. Tsaye take ta yi kwalliyarta da rabin da Arabian gown mai matuƙar kyau. Ga heavy makeup ɗin da ta yi a fuskarta. Yatsun nan nata zuƙu-zuƙu sun sha gyara na black diamond. Kai komai da yake jikinta ya yi kyau, sai na ƙafarta da ya sha gyara. Tana gama waya ta zauna tare da ƙarewa Aina kallo. Ba na hana ki zuwa latti ba? Aina da ta yi wuƙi-wuƙi da ido ta ce, "Anti, I'm sorry." Tsawar da Hasina ta daka wa Aina ne ba ita kaɗai Ainan ba, har ni kaina sai da na tsorata. Ta daka mata tsawa tare da cewa, "You are very, very stupid. Do I look like your auntie?" "I'm sorry ma," in ji Aina. Harara Hasina ta hurga mata ta ce, "John Stark, kina cikin ma'aikata na da nake son su. You are young and pretty. That is why haka yasa na zaɓe ki a reception ɗin nan. Duk da dai baki qualification ba. If not, daga yau na kore ki." Aina ta ce, "Na gode ma." Ta ce, "Babu godiya, in kika ƙara daga yau na gaya miki." Banza ta yi da ita tana danna wayanta. Kusan minti 10 ta dawo ta ganta a tsaye still. Ta waiwayo ta ce, "Me kuma kike jira?" "Dama kwamfuta ɗina ne ma an yi blocking ɗinta, an yi lock ɗinta." Tsaki ta yi ta ce, "To je ki, zan yi unlocking, just get out." Sum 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 ta fice jikinta a sanye. Jikinta a sanyaye ta fice inda sabo dai ya kamata ta saba da wulaƙancin Hasina. Tana buɗewa ta ga har ta yi unlocking. ‘Yan mata uku ne masu ji da kansu duka suka shigo tare da ƙarisawa wajen reception ɗin. Ta kalle su da fara'arta ta ce musu, "You are welcome to Hasina Beauty Salon." Ɗaya daga cikinsu ne ta ce, "What kind of service do you offer here?" "We offer a lot of service like gyaran farcen hannu, gyaran farcen ƙafa, zane mai tsawo, gyaran jiki, gyaran kayi, ado mai kyau, bushe abubuwa, saƙonni, kwalliya, goge jiki da dai sauransu." Wow! Abin da na ji 'yan matan nan suka ce kenan. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "To ni gyara nake so a min, gyaran kai mai matuƙar kyau." Aina ta ce, "Ok." Ta ce mata, "To shi kenan." Ta duba kwamfuta, ta yi mata bayanin abin da ya kamata. Ta ce, "To ki je in floor 9, komai is ready." Ɗayan kuma ta ce ita ma gyara take buƙata da kuma saƙonni. Sun zama available? Ta ce, "Yes, of course." Sannan ɗayan na ƙarshe ta ce ita ma tana buƙatar a mata aiki. Ta ce, "To ke kuma ki je floor 5, ke kuma ki je floor 4, ana jiran ku. A nan ne za ki samu komai naki." Cewa suka yi okay, kana suka wuce. A gefe guda kuwa ya kasance yau ranar Lahadi ne, babu aiki. Tun safe Aina ke gyaran ƙaramin gidan. A can ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, Suma ta kasance tana gyaran gida ne da bai wuce ɗaki biyu ba da 'yar tsakar gida.
Sai toilet da kicin da ke gefe. Ta gama tas, sannan ta fara, "Ko akwai wani aiki ne, inna? Akwai wani kayan ne?" Inna da take zaune a gefe akan tabarma ta ce, "Kai ke fa, babu. Idan dai har kayan namu suna na haka, ai lallai da ba haka ba, ai suna da kyau, amma sai a kula ai. Ke yanzu da kika yi aikin nan baki ga gidan yayi kyau da kayan ba? Amma ke a kullum an tafi salon, an tafi salon, babu lokacin yin komai." Murmushi ta yi tare da ɗaure zanin da ta juɓe shi. "Na kin san neman kuɗi makahon aiki ne. Salon ɗin nan da kika gani kika rena, taimakon mu yake gaba ɗaya. Duk da dai Hasina ba ta da mutunci, ba ta da kirki, amma ina son aiki da ita saboda tana biya mai matuƙar tsoka. Kuma kin ga duk ranar Litinin tana ba ma kowane ma'aikaci allowance na riƙewa da kuma transport. Wannan shi yasa ma nake matuƙar jin daɗin aiki da ita. Da iyayenki na raye da sun yi alfahari da ke." Aina ta ce, "Inna kenan, ai ke ma uwata ce. Tun rasuwar Abba da Amina kike kula da ni, kike riƙe da ni kusan shekara 8 yanzu haka. Kaico na kaico," in ji inna ta nesa. Ta ce, "Allah sarki, Allah ya ji kan Amadu." Aina ta ce, "Amin, inna." Inna ta ce, "Yauwa, na tuno babba, babba ɗan inna na fari, wan baban Aina kenan. Ya kira jiya yana mita, mun zo mun tare a Kaduna, mun ki komowa Zaria da zama." Taɓi, ni kam inna ba zan koma Zaria ba. Zariyan ma ƙauye, tun da dai nan gidan ubana ne. Don haka a nan kawai zan zauna. In ya so in aure na tashi a aurar da ni, kuma ni wallahi ba na son auren gida. Harara inna ta watsa mata. "To ki kiyaye ni, ki kiyayen, na gaya miki. Da auren gida ‘yan uwanki aka yi musu, iyayenki ma haka. Jamila uwarki ne na riƙe ta tun tana ‘yar ƙarama. Na haka baki isa ki ce mini baki son auren gida ba. Ai kuwa sai dai in na gudu na barku, domin ba za ku ƙara gani na ba har abada. Shi babba inda ya soma sumui sumui, ai da zaran ya zo gaishe mu zai kawo ni magana." Tsaki inna ta yi ta ja tare da miƙewa tsaye ta ce, "Idan kika gama wankin ki ɗaura abincin dare." Ta wuce ɗaki abinta. A fusace ta zubar da ruwan wankin domin haushi, ta ga alama inna ma za ta yi mata cikas ne, alhali burinta bai wuce ta auri romantic guy wadda yake ji da kanshi, mai aji, wadda zai ce mata "I love you" duk safiya, saɓanin idan ta auri ɗan ƙauye, babu wani love ɗin kirki sai ma baƙin ciki. Babban unguwa suke mai shegen kyau, wadda sun sai sunanka ya cika ya kai kuma yana cikin top 10 na list ɗin manyan mutane sannan za ka iya zama a wannan area. Shiru kake ji a wannan anguwa sai security light wadda ya haske anguwan. Akwai sojoji da dama ta ko'ina a tsaye a bakin gate ɗin gidan. Daga gefe ƙaramin gate ne wadda aka rubuta ADM Mira. Ga wurin zama nan mai kyau wadda aka haɗa shi da shaf gold. Katafaren gida ne mai matuƙar kyau, mai matuƙar kyan gaske, wadda yake ɗauke da ɗakuna takwas, falo shida, wadda yake ɗauke da 60 float mai matuƙar kyau. Yana da long dining room, akwai banɗaki 10 a full size ɗin ko'ina, akwai swimming pool. Kai, abin da babu magana. Akwai wurin wasa, akwai basketball, ga dai gurare-wurare mai ɗauke da abubuwa da dama na ban sha'awa da rayuwar duniya da jin daɗi. Akwai wurare mai ɗauke da wasu kujeru guda 100 waɗanda na wurin zama ne kawai. No wonder, lallai kam na sani sai Hasina. Yayin da a gefe guda kuwa na hango wani mutum ya fito daga bathroom yana goge jikinsa. Na ƙare mai kallo na gan shi kyakkyawa ne sosai, dogo kuma ƙaƙƙarfa ne. Gashi nan yana da fawa da wani blue idanunsa mai shape ɗin diamond. Ka abin da ba a cewa komai, ta ko'ina ya haɗu. Admiral Kamil Usman Mira kenan.
Wadda ya kasance ɗan kimanin shekara 35 a duniya. Shi ne babban kwamanda na Nigerian Naval Force. Asalinsa dai ɗan jihar Kebbi ne, ɗa ɗaya tilo a wurin marigayi Alhaji Usman Mera, former governor na World Bank wadda ke Switzerland. Mominsa Hajiya Turai tana zaune ne a Abuja, tana kula da dukiyarsu. Mace ce mai matuƙar kirki da kamala. Sun haɗu da Hasina ne a ƙasar waje lokacin da ya je wani aiki na wata 3 na course ɗin shi. Soyayya ne ta shiga tsakaninsu sosai da sosai. Bayan ta gama school ta dawo Najeriya suka yi aure. A halin yanzu shekaransu 5 da aurensu yanzu. Yayin da na ganta ta shigo ɗakin riƙe da iPhone 3, iPad 3 a hannunta tana dannawa. Ya ƙare mata kallo, ya yi murmushi a ran shi ya ce, ba ta gajiya da danna waya, koyaushe da earpiece a kunnenta. Allah sarki. Haka take koyaushe cikin caccanza abubuwa. Zuwa ya yi gabanta ya amshi iPad ɗin, ta ɗago a hasale. Kamil, me haka? Please ba ni abina. A yanzu haka fa a bakin aiki nake, ba time ɗin wasa ba ne. Na yi complain kin ce you are busy with your salon. Yanzu dare ma ya yi, ba za ki bani time ɗina ba, don haka sai ki bani time ɗina ko? Ta ce, I'm not joking, ka bani kawai. New product nake order daga Spain. Please ka ban na yi gama komai, in ya so sai mu yi magana. Dariya ya ce, na ki wannan wayon naki. Bayan kuma haka kike mini, ba na danne miki haƙƙinki, to don haka yanzu nawa lokacin ne. Banza ta yi da shi tare da rabawa ta gefen shi za ta wuce. Ya jawo ta ya rungume ta, ta faɗo jikinsa ta ce, Kamil, ka ƙyale ni, I'm not in good condition. Ƙara matse ta tsam yayi a jikin shi, take kai bakin shi kan kumatunta. Mutumin nan naki ma baya nan a cikin good condition da ya kamata. Don haka ki abin da ya kamata. Ganin da gaske yake mata ne yasa ta yi murmushin mugunta ta ce, okay, ya isa. Naji. Ta zame yar figigiyar rigar da take gabanta, wanda take jikinta kai. Ta rungume sa suka fara romance ɗin junansu, sai da ta kai shi har makura. Kiss take yi mishi da wasu irin launukan wasanni, har sai da tsigar jikin shi ta tashi. Sai da tsayuwa ta gagare su suka faɗa gado. Ya fara kai mata kiss ta ko'ina tare da aika mata saƙonni. Sun yi matuƙar nisa a cikin duniyar da suka lula. Ni dai da nake gefe na zama wani ɗan ƙauye. Da abin ya fara yin nisa da sauya salo, za a shiga wani irin yanayi, na sauri na fice daga ɗakin saboda ba zan iya kallon yadda ake wannan rayuwar ba. Da sauri na rufe musu ƙofa na fece. Allah sarki, ni ma na yi kwanan maraice da tare da tunanin masoyiyata. Washe gari da safe kuwa, tsaye yake a bakin miro yana ƙarewa jikinsa kallo. Kallon ya ƙare sannan ya yi tsaki. Sai a lokacin Hasina take ta dube shi, ya gaya mata baya buƙatar irin wannan abin, ta daina shafa mishi wannan abu a jiki. Ta fito daga bathroom ne ita kuma ɗaure da tawul, ta kalle shi ta yi dariya, ta ɗauki iPad ɗinta ta ce, Kamil kenan, I'm off, don haka lokaci ya wuce. Ta fice da sauri ta koma ɗakinta ta shirya. Ya sauke ajiyar zuciya, shi dai Allah ya haɗa shi da matan da bata damu da shi ba. Ya shirya sosai ne a cikin suit ɗin shi fari da baƙi. Ya gama shiryawa ya fito zai wuce ofis, je falon ɗinsa. Ce, Hasina. Ta ɗauki waya ce, ayya Usman, na manta handbag ɗina. Idan kana gida ka ba ma wani ya kawo mini salon.
Zai yi magana ta katse wayar, zuciyarsa ya sosu da ta kira sunan dadinsa. Ya je ya ɗauko jakarta ya sa a motarsa. Ofis ɗin da take tsaye suka hau sara mai so ya ja mota ya fice. Hankalinta yana nan a kwance. Yau ta zo ofis da wuri, don sai da ta zo da kusan minti 30 sannan Hasina ta zo. Bayan ta gama gyara komai ne, mutanen da suke wurin nema ba su fara zuwa ba, ta hau yin game a kwamfuta. Suzy ta zo ta same ta ta ce, "Aina, zan je banki in dawo. Ko da madan ta tambaya, ki ce ban yi nisa ba." Ko ɗagowa ba ta yi ba ta ce mata to. Kusan minti 20 ta ji wani ya ce, "Excuse me." Ba ta ɗago ba ta ce, "Sorry. Sorry man, we don't offer service to gentleman." Ya ce, "Yes, I know. I'm here to deliver an item." Ta ɗago suka yi idanu huɗu, gabanta ya wani irin bugawa sau uku ya faɗi. Gayan nan ya haɗu, gashi nan kuma handsome gayan ya yi mugun haɗuwa ba kaɗan ba. Da ƙyar ta sese ta kanta ta ce, "Ina jin ka." Ya miƙa mata jakan, jikinta na rawa ta amsa, har hannunsu na gugan juna. Ta ji wani irin yar da wani irin yanayi a jikinta. Ya ce, "Kina lafiya kuwa?" Ta ce, "Yes." Ta ɗauki biro da fefa ta ce, "Zan iya sanin sunanka? Can I know your name for security purpose?" Dariya Kamil ya yi har dimple ɗinsa suka ɗan lotsa, ya ce, "Don't worry, you are safe. Kada ki damu, ki ba wa madam ɗinku wannan saƙon." "Ok" kawai ta ce mishi. Juyawa ya yi zai fice ya ji ta ce, "Mr. Handsome." Ya yi murmushi a ran shi ya ce, "Hasina, never care to call him a sweet name." Ya juyo ya kalle ta, "Did you call me a handsome?" Murmushi ta ɗanyi wadda ya ƙara fito mata da kyanta, shi ma wadda ya ƙara fito da kyan shi a zahiri. Ta ce, "I don't mean you. You are a handsome. Not the way people think of handsome. Kawai dai ina buƙatar in ji sunanka ne." Murmushi ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Ta sake magana cikin harshen Nasara, "Your face seems kind, but your eyes, they are beautiful. Suna nan kaman fulawa mai kyau a inda aka dasa shi." Kare mata kallo ya ce, "Wow, na gode sosai kyakkyawa. I love that." Murmushi ta yi tare da sunnar da kanta, ya ce, "Okay, bye." Ya fice. Shiru ta yi tana tunani iri-iri a ranta. Wani nishaɗi ta ji yana gama shiganta. Wani irin nishaɗi take ji game da mutumin da ta ƙarewa kallo ta kira shi da kyakkyawa. Ta ɗauki jakan ta miƙe da sauri zuwa ofishin Hasina. A zaune take tana shan kofi. Aina ta turo ƙofar ta shigo ta ce, "Ma, ga jaka wani ya aiko a baki." "Ok, miƙo mini." Ta ƙarisa gabanta ta miƙa mata, ta amsa tare da ajiye kofin ta ce, "Da wani irin turare kika yi yau?" Aina ta yi shiru ta ƙara tunaninta ta ce, "Ni ban fesa komai ba ma." "Ok, get out." Ta fice da saurinta. Hasina ta ƙare wa jakan kallo, maybe ƙamshin turaren Kamil da ta ji ne daga jakan ne. Ta ɗago ƙaramin fefan da yake jiki ta ɗauka ta buɗe. Ɗan ƙaramin saƙo ne a rubuce. "Thanks for your business last night. Kin kyauta. Kin bani mamaki sosai. Kin yi mini abin da ban yi tsammani ba. Kin yi mini abubuwa da dama wadda ban yi tsammanin zan same su daga gare ki ba. Ina son ki, Kamil Mira." Tsaki ta yi tare da hurgar da fefan cikin kwandon shara. Ta tsani irin waɗannan saƙonnin banzan ko kuma romantic love. San ba su burge ta, don ita dai idan dai ita ce to a daina soyayya ma gaba ɗaya, babu wani abu damuwanta. Fashion life ɗinta kaɗai ya ishe ta. Wayarta ne ya yi ringing. Tana dubawa ta ga Amisha ce, ƙawarta. Ta ɗauka, "Hello Amisha." Ta ce, "Hi ƙawata. Gani nan a floor 2 ana mini tsifa. Ki zo mu ɗan yi hira man." Ta ce, "Okay, gani nan zuwa."
Ta sauko ƙasa ta leƙa reception, ta ga Aina tana game. A fusace ta ce, "Eh, lallai kam baki da aikin yi ko? Dole ki mayar min da gidan Salu wajen wasan ki." Aina ta ce, "Sorry, ba wani aikin da zan yi ne, shi yasa nake game." Harara ta banka mata ta ce, "To biyo ni yanzu in baki aiki." Ta tashi ta bi ta zuwa floor 2 suka shiga. Ta kori mai yi wa Amisha tsifa, ta kalli Aina. "Oya, ƙarisa mata, don ban yi tunanin aikin da zaki ba, kuma ban kawo ki nan don ki huta ba." Amisha ta ce, "Kin kyauta da kika canza mini, saboda wancan tana yi mini abin da ban ji daɗi ba, kuma har da zafi." Ta samu gu ta zauna ta ce, "Amisha, long time, kin ɓuya fa. Yaya yara da oga?" Ta ce, "Kowa na nan lafiya, ya Kamil?" Ta nesa, "Oho, maybe dai yana office." "Kaman yaya oho?" in ji Amisha. "Ke da mijinki, ai dole ki san inda yake, ko kin daina son shi ne?" Tsaki Hasina ta ja ta ce, "Ina son shi mana. Shi ya fiye takura mini ne kawai, gashi da shegen son love kaman wani irin ƙaramin yaro." Amisha ta ce, "Tunda dai yana so, ai sai ki koya ko ki mishi, ko da message masu daɗi ne ki riƙa tura mai, zai ji daɗi." Aina da take jin su a ranta ta ce, "Tab, ai shi soyayya ba a ƙoshi da shi kuma ba a tsufa. Inda wannan kyakkyawan mutumin zai so ta, ai da ya ga love iri-iri." Hasina ta ce, "Ke dai bari, ni fa yanzu I don't care about him. I only think of my personality and business." Ki daina wannan zancen banzan fa. Ki canza halinki wallahi, ki yi tunanin da ya kamata. Idan ya daina son ki, that is your problem. Dariya ta yi ta ce, "Ba ƙaramin so yake yi mini ba. I'm 100% sure of that." Ɗagowa Amisha ta yi ta mirror, ta ga yadda Aina ke murmushi. Ta yi zurfi cikin tunanin da take yi, da alama ta manta da wani abin da take yi wai shi tsifa. Ta ce, "Hasina, what is wrong with that girl?" Ta ce, "Wa ya san mata?" Wai tana murmushi ita kaɗai tun ɗazu. Aina kuwa dai ta tafi ne tana ta murmushi tana tunani. Ta tafi wani ƙasa ne daban, tana imagine yadda romantic life ɗin nan na wannan mutumin zai kasance a rayuwar shi. Firgita ta dawo hayyacinta saboda ja mata kunne da Hasina ta yi. "Ba ki da hankali ne? In fact, your service is over for today. Ki dawo gobe." Jiki a sanyaye ta juya ta fice, don ko ta roƙe ta ba za ta taɓa ƙyale ta ba, bare ta mata afuwa. Amisha ta ce, "Ayya, da kin bar ta ai, yarinyar nan is so nice, tana da hankali kuma ga ta kyakkyawa. She is nice kam, but kuma sometimes I feel a love wani irin yanayi haka, sai in ji na tsane ta. I don't know why." Allah sarki, haka ta tafi ba yadda ta iya. Tun ƙarfe 7 mom ta shirya ta zo falo. Ta zauna ta kunna TV tana kallon CNN News. Ta ji ƙara na saukowa daga step, ta juya ta kalli wurin. Hasina ce ke saukowa cikin takunta mai ɗaukan hankali. Sanye take cikin wani irin kaya masu tsananin kyau, black trouser da riga yellow top, riƙe da ɗan jakarta a hannu da takalminta mai tsini wadda ta sa. Ta yi rolling ɗin kanta da wani irin abin ɗaure kai mai tsananin kyau. Ganin mom a zaune ne yasa ta ɓata rai, duk da dai ta san mom ba ta da riƙo, za ta kau da kai. Daurewa za ta yi ta gaishe ta. Har sai da ta ƙariso ƙasa, mom ba ta bar kallonta ba. Da ƙyar ta ce, "Good morning." "Morning. Menene yasa kika yi wani irin dressing haka? Me matsalanki?" Ta kalli kanta sama da ƙasa, sannan ta ɗago ta ce, "Salon ɗina zan je. Anything wrong? Anything wrong with my dressing?" "A'a, nothing is wrong. In fact, daidai ma kenan. Wannan dressing naki yayi, sai dai ba za ki zauna da ni mu yi irin wannan zaman ba. Sai ka ce ba musulmai ba, wannan shiga kuma ki ce za ki fita wurin aiki?" Hasina ta maimaita kalmar cike da mamaki ta ce, "Haba mom, this is 2016 fa. Menene a cikin wannan yanayi? I really don't have a time. Ba ni da wannan lokacin. Kamil yana nan? Kamata ya koyi hira." "Okay." Oh mom ta faɗi haka tare da girgiza kai. "Busy woman. Ina fata dai baki manta da breakfast ɗina ba ko?"
Saboda na duba kicin ɗin nan na gidan nan, ban gama alaman ana taɓa wani abu a ciki ba bare a yi girki. Cikin ƙaguwa da zancen nan ta ce, "I don't cook, bana girka komai, duk abin da kike son ci muna da shi. Kicin ɗinsu yana gefe, masu aiki da sauran abubuwa, amma ba sai kin je can ba, zan turo wadda za ta kula da ke ta yi miki girkin abin da kike so." Mom za ta ƙara magana Hasina ta fice da sauri, tana missing step ma da sauri. Allah ya shirya, ta ce kenan ta ci gaba da kallo. Bayan kamar minti 2 ta ji ƙaran buɗe ƙofa, ta ji ƙaran ƙararrawa kai. Ta je ta buɗe, mai aiki ta gani tare da mata uku, Turawa da Indiya. Sanye suke da fararen kaya da hula, kowanne da sunan shi a rubuce. "Morning, ma." A gaishe ta ta amsa, ta kalli mai ɗaya daga cikinsu a taƙaice. ‘Yar Indiyan ta ce, "Namaste, ma." Ɗayar kuwa Faransa ta yi yarensu na Faransa, wadda ni dai ɗan Hamza ban iya shi ba. Ta gefen kuwa Italiya ce, ita ma ta yi nasu yaren, wadda ni dai ban san me suka yi ba, amma dai da alamu dai gaisuwa ne. Duka hannu ta ɗaga musu ta ce, "Enough, enough, please. Do you have a waina and sinasir?" Su ma suka juya suna kallon ta cike da rashin fahimta. Da ƙyar ya ce, "What type of waina and sinasir is that?" "It is a Nigerian traditional. Do you have it?" Suka ce no. Ta ce, "Okay, ku je." Su tafi, za ta nema wa kanta wani abin da za ta iya ci. Suna tafiya ta dawo falo cike da mamakin hali irin na Hasina, wato komai yi mata ake yi tun da kuɗin banza ta samu. Abincin ma ko na Hausa babu a gidan. Lallai ko kasuwa za ta je ta siyo abin da take buƙata za ta je, don ba za ta iya cin jagwalgwalen su ba. Tashi ta yi ta shige ɗaki ta ɗauko gyalenta ta fito, ta amshi key a hannun direba ta shiga mota ta ja da kanta. Direba yana, "Madam, bai kamata ki driving da kanki ba." Ko sauraron shi bata yi ba, duk cikin harshen Turanci suke magana. Cikin sauri Aina ta gama shiri, ta ɗauki jakarta, ta yi ma Inna sallama ta fito waje. Mai tasi ne bata samu ba, da ƙyar ta samu ta ya kai ta har inda take ta samu a taɓa. Bedroom ɗinta ya shiga bai ganta ba, ya leƙa bathroom, nan ma bata ciki. Ya dawo falo, TV a kunne bata nan. Fita ya yi harabar gidan ya tambayi bodyguard ɗin sun ganta, suka ce mai ta fita. Ya dawo falo cike da mamakin ina mom ta je da sassafe haka. Da sauri ya ɗauki wayarsa ya dialing ɗin nambanta. Gudu take shararawa a kan titi tana duban gefen hanya ko za ta ga kasuwa. Ta ji wayanta na ringing, ta duba sannan ta ɗauka. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Good morning, Mom, kina ina ne?" Murmushi ta ce, "Don't worry, my dear, ba nisa ne ba, zan dawo yanzu." Ya sauke ajiyar zuciya, "Okay Mom, drive safe." Ta yi kashe call ɗin. Ya bi wayar da kallo a ran shi ya ce, "Mom bata san gari ba, I wonder ina za ta je." Ya koma mota ya ja ya wuce ofis. Ta gama yawonta ta sauko ko za ta samu tasi, still dai babu, ga lokaci na tafiya. Abin takaici ma tasi kaɗai zai iya zuwa eriyan ɗin saboda tsaro. Ta yanke shawarar tsallakawa zuwa wani ɓangare ko za ta samu. Ta dubi lift, har yanzu dai babu motan da ke zuwa. Hankalinta kwance ta sa ƙafa za ta tsallaka, sam bata lura da motar da take zuwa a guje ba daga hannun damanta, sai wani da ke bayanta ta ji yana, "Ke, kauce, ga mota nan tafe." A kiɗime ta juya, ganin motar ta kusa kwashe ta ne yasa ta yi ƙoƙari ta gudu, amma sai jinta kawai ta yi tim a ƙasa sakamakon dutse da ta yi tuntuɓe da shi. Ta ɗago a gigice ganin motar ta ja birki ta tsaya a daidai fuskanta. Jikinta na rawa mom ta fito daga motan, a tsorace ta ƙariso gabanta. "Yarinya, ki haƙuri, I'm so sorry, na yi missing ɗin hanya ne, na yi miki horn baki ji ba, na yi horn baki ji ba." Ido Aina ta ƙura mata ganin kamar su ɗaya da Mr. Hamson ɗinta da ta gani. Ta kalle ta cike da mamaki ta faɗi haka a ranta, "Kai, suna matuƙar kama." Ko ba komai ta ji daɗi. Da ƙyar ta yunƙura ta miƙe tsaye tana kakkaɓe jiki ta ce, "Don't worry, Mom, I'm okay." Jin daɗin kiranta da ta yi da mom ne ya sa ta riƙo hannunta.
Are you sure you are okay? Ko dai mu je pharmacy a duba ki? Ta yi murmushi, "No need. Na ga kaman you are lost." Ai wallahi kasuwa nake nema tun ɗazu na rasa. Please taimaka mini ki kwatanta mini. Ko kuma mu shiga mota ki kai ni. Aina ta nisa tare da duba time ta ga ƙarfe 10:40, ga kasuwan da nisa. Lallai ko za ta sha wulaƙanci a gun Hasina. Sai dai babu yadda ta iya, dole za ta kai ta kasuwa. To mu je na kai ki. Murmushi mom ta yi suka faɗa mota, ta ja hanya tana nuna mata har suka isa Central Market. Ta raka ta ta yi sayayyan kayan abinci rigijib suka loda a boot. Mom, ni zan wuce daga nan. Ta ce, "Haba my daughter. Ni na sa hope har gida za mu je ki taya ni girki." Dariya maganan ta bata, ta lura dan haɗuwan da suka yi da matan nan ya burge ta har ta yaba da ita, ta yadda da ita. Ta ce, "Zuwa anjima idan ina free zan zo sai mu yi girki." Ajiyar zuciya mom ta yi ta sauke ta ce, "I don't think za ki gane gidan. Ba ni contact ɗinki, zan kira ki when you are free, sai in zo in ɗauke ki a nan." Ta ba ta namba ta gaya mata, kana ta yi saving da suna, sannan suka yi sallama ta shiga tasi ta wuce. Shiru mom ta yi ta ja mota tana jinjina sunan Aina a ranta. Yarinya ƙarama amma ta san darajar mutane. Akwai ta da abubuwan da take so. Akwai important na abubuwa a rayuwarta da ya kamata ta yi ƙoƙarin roƙanta. A gurguje ta shigo salon ɗin ta ƙarisa reception ɗin, ta ga wata CC woman da bata wuce shekara 40 ba zaune tana waya, daga gani ma ba musulma ba ce. "Oga Emeka, customer don come. I go call you back." Abinda ta ji Sisi ta faɗa, ta ajiye wayan ta kalle ta a yatsune. "Sai yanzu zaki zo? Ke ma mai aiki ne a nan, abi?" Allah sarki, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Mijin Mai Salon. Allah. To aiki nake so a yi mini. Harara Aina ta watsa mata. "Excuse me, you are sitting on my seat." Ta kyalkyale da dariya. "Which seat? Okay, make I do introduction. My name? Okay. My name na Helen. Na your boss employ me today." Haushi da takaici kamar zai kashe ta da wannan burokan da take mata. Ya za a yi Hasina ta mata haka? Ita Helen ɗin nan ko turancin ma bata iya ba bare ta mata wani abu. Ta yi ƙofa ta wuce ofis ɗin Hasina. Tana zaune tana danna iPad ɗinta tana aiki da shi, ta tura ƙofar ta shigo. "Good morning" ma bata amsa ba, sai ma wani kallon tsana da ta watso mata. "You are crazy? Ki zo aiki late sannan ki shigo mini ofis da rana?" Tsaki ta yi takaici, "Sannan kuma ki ce mini wani good morning?" Sai a nan Aina ta tuno, ta duba ta ga ƙarfe 12:47, ta ce, "I'm sorry, I'm so sorry, ba laifina ba ne. Accident na samu lokacin da nake hanya." Dariya Hasina ta yi, "Accident a wannan yanayi? Da kin mutu da na ji daɗi." A kule Aina ta kalle ta ta ce, "Thanks to Allah, na yi mamakin haka." Amsar da ta bata bata ji haushi ba, ta dake ta ce, "Daga yau kin daina mini aiki a wannan wurin. Na mai da ke department ɗin masu cleaners." Doguwar ajiyar zuciya ta yi da jin abin da ta ce, murya a raunane ta ce, "Na gode." Ta juya za ta fita. "Ke dawo." Ta dawo. "Ki fara aiki yanzu yanzu, ki fara yanzu daga nan." Ta ƙare wa ofishin kallo, komai tsaf, babu datti ko ɗaya sama ko ƙasa. Ta ce, "Na ga ofishin nan babu datti ma." Ta miƙe tsaye tare da ɗaukan kofin kofinta ta buɗe tare da tsiyayar da shi a ƙasa. Ta zubar da shi ta ko'ina a ofishin. Sannan ta buɗe ta ƙara fasa kofin a ƙasa, ta yi murmushi ta kalli Aina ta ce, "Yanzu ai da datti, sai ki gyara. My office is now dirty, so your duty start now." Ta koma kujera ta yi zamanta, ta haɗe kafanta ɗaya kan ɗaya ta ɗora a kan tebur. Jiki a sabule Aina ta fice daga ofishin. Tun safe ya shige meeting, sai a yanzu ya samu ya fito. Ya duba time tare da miƙewa da sauri, domin yau idan bai ga Firiti ba hankalinsa ba zai kwanta ba, kuma ya san lallai kam akwai matsala.
Kawai ya ɗauka ya fice. Da ƙyar ta samu ta gama aiki, ta shiga ɗakin hutu. Ta wanke fuskanta, ta ji wayanta na ringing, ta share bata ɗauka ba. Ya ƙara ringing, bata ɗauka ba. "Kin gama ko? Zo in ɗauke ki." Gabanta ne ya faɗi, sam ta manta da ita. Zuciyanta na bugawa. Anya za ta je gidanta kuwa? Yanda duniya babu gaskiya, kar ta je a sace ta. "Kina ji na?" Ta nisa. "Eh, ina ji, na gama." Ta ce, "Okay, ki fito, zan zo yanzu na ɗauke ki." Ta ce, "To." Suka yi sallama, ta yi shiru tana tunanin yadda za ta fita kar Hasina ta ganta. Daga bisani ta wanke shawaran fita, ko ma halin yaya ne, mai zai faru ya faru. Ta bi ta ƙofar baya ta fita zuwa ƙasa. Ta kalli ofishin da jaka, ta yi tsaki ganin yadda yake wani irin yanayi. Ta duba ko ina, can ta gabata inda za ta zubar ba. Murmushin mugunta ta yi, ta fito ta shigo zuwa ƙasa, hankalinta a kwance. Yayin da ya yi fakin ya fito, shi kuma riƙe da ƙaramin kyautan shi. Ya ƙare wa salon ɗin kallo, ya yi murmushi, ya tako a hankali, ya sa hannu ya tura gilas ɗin ƙofan ya shiga. Yayin da a can gefe guda kuwa Inna tana zaune a tsakar gida, ta shigo gidan da gudu tare da sallama. Inna ta amsa sallama a taƙaice. "Aina, ya na ganki da gudu haka kina haki? Baki ji ko kuma me ya dawo da ke yanzu?" Kujera ta samu ta ɗauko ta zauna tana murmushi, ta ce, "Yau dai Inna ranar farin ciki ne." Inna ta gyara zama ta ce, "Na me?" "Wallahi yau Allah ya haɗa ni da wata kyakkyawar mata wadda na daɗe ina mafarki, kuma Allah ya haɗa ni da wani mutum kyakkyawa. Inna, sai ma kin gan shi ya haɗu, daga ganin shi ma za ki san ya haɗu kawai." Tsaki kawai Inna ta yi, haushi ne ya kama ta yadda take jin bayanin. "Ya zan yi ma yadda zan gane, yadda zan miki bayanin shi ki gane? Ya shiga min wani turanci, hakan shine ya sa na fahimci saurayin nan ina yake. Ya sunansa?" Shiru ta yi ta so ƙeya, ashe ko sunansa ma bata sani ba. Ƙila ba za ta ƙara ganinsa ba. Ta kalli Inna da ke jiran amsa daga bakinta. "Dama bai gaya min sunansa ba. Saƙo ya kawo min salon ɗazu, irin 'yan aikin nan ne." "Lallai kuwa kin cika wahalalliya, ashe ma yaron bai ma san da zaman ki ba. Na tabbata ya manta da ke, me zai ma yi da ke? Shine wai zaki zauna kina ta tunaninsa don ke shashasha ce, ga ki uwar son soyayya ko? To wallahi tun wuri ki nutsu ki fidda miji tun wuri, in ba haka ba auren gidan da baki so shi zan yi miki kuma a ƙauye." "Kai Inna, mene na ta wani tada jijiyan wuya sai ka ce za mu yi faɗa? Ni fa na hango so na ƙarara a idanunsa." Ko? Abinda Inna ta ce kenan, wahalalliya zaki ki bari. Ta miƙe tsaye tare da haɗe tabarmanta. "Idan kin gama wannan haukar naki sai ki shigo ɗaki." Shiru tai tana nazarin abin da Inna ta ce, tabbas akwai ƙamshin gaskiya a ciki. In har da gaskiya manta da ita, lallai kan ta ga samu ta ga rashi. Shawarar ɗaya kawai shine ta yakice shi a zuciyarta. Tun da ya shigo ofis ya kasa sukuni, gaba ɗaya kalamanta sun hargitsa shi. Da zaran ya kulle idon shi ita yake kallo da kyakkyawan fuskarta. Ya buga duk ɗin gabansa da ƙarfi tare da kiran sunan Hasina a raunane. Ya ɗora laifin a kanta. "I never imagine myself feeling in love with another woman so much better than you." Ya dubi gefen shi ya ga ƙarfe 6:26. Tsaki ya ja don ya san ko ya koma salon nan ba lallai ne ya ganta ba. Zuwa gobe dai zai koma. Wayar sai ringing, Mom ce. Da sauri ya yi picking. "Hi Mom, how are you?" "I'm fine. I'm great, son. I will be in Kaduna in the next 15 minutes." Mom ta ce, "Okay, ta yaya za a yi kai hakan? Kana so ka ce min kana zuwa?" Dariya ta, "To shikenan. I wanted to surprise you." "Okay, shikenan, sai kun iso. I can wait for you. Domin na ga kyakkyawan fuskanki, my mom." Jugum ya ɗanyi don ya san Mom da Hasina never get alone. Daga bisani ya tashi ya shiga masallacinsu na ofis ya yi sallah. Magariba ya wuce gida. Hasina kuwa na zaune a ɗaya daga cikin katafaren falon gidanta tana kallon TV ne, tana kallon tashar Fashion Style Channel a tafkekin TV ta wadda ya kai 40 screen, 40 wide screen.
Shigowa ya yi tare da sallama, bata ko juyo ba bare ta amsa sallamar, sai ma kwanciyar da ta ƙara yi. Murmushi ya yi, ya ƙariso gabanta, ya zauna a ƙasa, ya ja mata hancinta. "Haba baby na, ba magana ne?" Ta yi banza da shi tare da jan wani guntun tsaki. Hannu ya sa ya kai kan fuskarta yana shafawa, a hankali ya zo kan ƙirjinta. Tom ya ce, "My love, talk to me. I really don't like the way you are ignore me." Ganin zai wuce gona da iri ne zuwa wani wurin ya sa ta ture hannun shi zuwa ƙasa a hasale. Ta miƙe tsaye, fiskan nan nata a murtuƙe babu fara'a, ta ce, "Can you see I'm waiting a program, amma ka zo kana damuna. Idan welcome kake so, ai officer da security na san sun yi maka welcome tun daga waje. I don't know you. Me yasa kake takura mini? Me yasa kake takura wa rayuwata?" Canza gurin zama ta yi nesa da shi ta zauna. Shi kam kasa magana ma yayi. Ya kalli abin da take kallo ya girgiza kai, wato shegun nan sun fi su daraja a gunta. Hon ɗin motoci guda 10 ne da suka shigo harabar gidan ya tabbatar mishi da su ne. Da sauri bodyguard ɗinsa suka fito suka buɗe mata ƙofar motan ɗin. Dattijuwar mata ce mai matuƙar kirki, mai kimanin shekaru 60 a duniya. Duk da shekarunta sun ja, hakan bai hana ta kuzari da zahiri da fito da tsananin kyanta ba. A hankali bodyguard ɗin ke taka mata baya har suka iso falon gidan. Ta juya ta kalle su suka tsaya cak. "You can all go back to Abuja since I am staying here for tsawon lokaci. No need to ku tsaya a nan ku takura mini, don haka za ku yi tafiyanku. Zai kula da ni, ɗana ne." "Okay ma, your wish is your command." Suka juya abinsu. Ta kalli kofan ta ga mai gadin wurin da masu girki. Ta sa sunan Kamil ya nuna Ron. Ta sa nata sunan Turai ya yi unlocking. Ƙofar ta buɗu ta shiga. Falon babu kowa. Ta haura sama, babu kowa. Daga sama ta ji ƙaran TV. Tana dawowa da baya ta haura sama. Suna zaune. Kamil bai ce komai ba. Ya sauke doguwar ajiyar zuciya ya ce, "Mom, ya hanya? Kun yi waya?" Momi ta kalle shi fuska a yatsine ta ce, "Ina ruwana da hanyarta? Hanyar nan tafiyar da ba da kai muka yi ba, me wani abu?" Fuskan shi a ɗaure ya ɗaga mata hannu. Okay, show some respect. We are talking about my mom here. If you don't care about me, you don't, you have to care for her. She is my mom." Ta miƙe a fusace cike da ɓacin rai ta ce, "Why? Why I will care? Exactly why? Why she will care?" Mom ce take magana ta kasa ƙarisa shigowa falon. Ta ƙarewa Hasina kallo, "Ke dama you will never change. Shekaru da dama sun wuce, amma har yanzu behavior ɗinki is still running in your blood." Tsoro ƙarara Hasina ta yi, da ƙyar ta ce, "I'm sorry ma. I'm sorry, mama illo. I don't know you are coming." Hannu mom ta ɗaga mata, "Shut up. Ko iyayenki baki damu da su ba, balle ni uwar mijinki. Tunda baki damu da naki ba, ta yaya ne zaki yi kara har ki tuna da ni uwar mijinki? Nan naki ne, ke kina zaune, ni na haifa miki ɗa kika aura. Who are you da ba za ki waste na energy ki da time ɗinki domin ki kula da shi, ki masa girki ba? Tunda shi ba za ki kula da shi ba, to shi ma baki kula da shi ba matsayin mijinki, ni kuma me za ki min? A'a, ke dai kawai you are safe. Banda kanki ba abin da kika sani. You don't care about anyone other than yourself, other than your miserable fashion life. Why, why? Me yasa kike haka?" Hasina kamranta ya ɓaci matuƙa, kasa magana ta yi domin takaici. "Excuse me." Ta juya ta wuce ɗaki da sauri. Mom za ta yi magana ya saurin tarar numfashinta da cewa, "Mom, please and please, dan Allah ya isa. Ba na son ganin ki a wannan yanayi. Kin san halin Hasina, bai kamata ki biya mata ba. I don't blame her. Kai ne kaɗai ka kawo ta kuma kake santa, ni kuma I was blind, na yadda ka aure ta as her husband. To don haka a matsayinka na mijinta sai ka gaya mata gaskiya ta rage son kanta, saboda babban kuskure ne ever committed. Zai iya cutar da kai, zai iya cutar da ita. Wannan halayyar mara kyau ne. Okay Mom, I will talk to her. Mu je ki zaɓi inda kike buƙatar zama. I won't stay here. Bedroom da nake buƙata yana ƙasa. Ba zan zauna a nan ina ganin fuskanta ba. A daidai lokacin da ya turo ƙofar ɗakin, Aina ta turo na fita. Ta fice, shi kuma ya shiga. Ganin shigowarsa ne yasa ta yi saurin ɗaukan fauda ta shafa tare da ƙara fiskanta da shafa na lips ɗinta. Ya ƙariso da fara'arsa ya ce, "Excuse me." Ta yi fari da ido, cikin maƙe murya ta ce, "Oga, can I help you?" Tamke fiskansa ya yi ganin yadda take kashe masa ido, sannan ya ce, "I'm looking for the young pretty girl seen here yesterday. Where is she?" Ta ɓata rai domin ta gane mai wadda yake nema. Ta nisa ta ce, "Ayya, that girl no dey work here. In fact, she don't come on go her village." Hankalin shi a tashe ce, "Do you have a contact or address?" Ta girgiza kai, "I don't have, but mai yiwuwa za a iya samun contact ɗinta." Helen abin da ta ji kenan an kira sunanta, ta juya ta ga Hasina ce ta ƙariso, fuska babu annuri. Shi kuwa Kamil ko a jikinsa, sai murmushi da ya sakar mata. Tana zuwa ta riko hannunsa ta ja shi har waje. "Kamil, bana son haka. Me na biyo ni salon don jaraba?" Dariya ma ta bashi. "Cool down. Me dan na zo akan na zo ne zaki tada hankalinki, alhali ba wajenki na zo ba?" Ta dalla masa harara. "Wa kake da shi a nan if not me? Babu. Ni dai kam I'm begging you, kar ka ƙara zuwa na. Ka san ni sarai, I don't mix my personal life with business." Zai ƙara magana ta warce ƙaramin fansi da ke hannunsa ta koma ciki abinta. Binta ya yi da kallo har ta shige ciki, ya san halin Hasina, ba lallai ne ta duba abin da ke ciki ba. Ya sauke ajiyar zuciya, shi yanzu matsalansa ma inda zai ganta. Allah kaɗai ya san ƙauyen da take. Ya nisa sannan ya shiga mota ya koma ofis jikinsa a sanye. Gurin Helen ta koma ta kalle ta a wulaƙanta ta ce, "You are here to work, not to open your mummunan bakin kin nan to talking strangers. Abeg, kada ki ƙara. Sorry." Abinda ta faɗa a taƙaice kenan. Harara ta watsa mata ta yi gaba sannan ta dawo. "Have you seen that stupid girl?" "No," ta bata amsa. Duk da ma bata gane wadda take nufi ba. Fu ta fice. Tsaki Helen ta ja tare da binta da harara. "I don't see beautiful man. How I know go to talk wani irin yanayi. Who no like wannan mutumin?" Tana shiga ofis ta hurga wannan kyautar da ta karɓa a hannun shi, ta zauna tare da buga uban tsaki, ta ɗauki iPad ɗinta ta ɗan daddanna ta yi murmushi. Nan da nan kuwa nan da sati 2 za ta tafi Switzerland hutawa, ko babu komai za ta huta da jaraban shi. Ko lokacin da ta je, mom ma har ta iso. Ta ƙara gaida ta sannan ta shiga mota suka je gida. Bayan ta yi fakin ta fito a hankali ta ƙarewa tafkekin gidan kallo ta ce, "Mom, your house is very big." Dariya ta, "Ni kam gidana yana Abuja kuma ƙarami ne. Nan gidan ɗana ne, one and only my son ɗina ne, shi da matarsa." "Mata?" Aina ta maimaita a tsorace. Allah dai ya sa kar ta kore ni, saboda wasu matan akwai wulaƙanci. "Kada ki damu, sun fita aiki dukansu. In fact, ko da mata ganki, she won't care." "Okay ma," Aina ta amsa. Suka shigo ciki, ta yi ta kalle-kalle, ta ga sun wuce kusan sai da suka wuce falo har guda huɗu suna haura matakala zuwa sama. Oh, sannan ta samu su haura. Mom ta ce, "Masu gidan ne fa a sama. Kin gani fa bana son takura ne. That is why I choose my ɓangare na a nan ƙasa." Suka ɗan huta, daga bisani suka faɗa baya daga cikin kicin domin yin girki.
Komai sabo ne, daidai inda ake komai. Duk wasu abubuwan kayan aiki a kwali ma suke. Ga receipt mai ɗauke da amammanne a jiki. Komai da suke buƙata gashi nan a ciki. Nan suka yi suka gama a nitse. Mom ta ce, "Wow, yau my son na zai ci girki mai daɗi." Little girkin little sister shi. Murmushi kawai ta yi. Aikan mom, kaman kuwa kin san bani da brother. I'm the only child. Ni kaɗai ce ya, daga ni sai kakata. A haba, ke ce auta kenan. Iyayenki fa? A raunana ta ce, "Iyayena sun rasu shekaru 8 da suka wuce." Wayyo Allah! Ta bullo da fuskanta a sanye. "Kar ki yi kuka yarinya, don't cry. Allah ya ji kansu, ki sa a ranki I'm your mom, kin ji?" Ta yi murmushi ta ce, "To, na gode." Ta dubi lokaci ta ga ƙarfe 6. Da sauri ta ce, "Mom, zan tafi gida, kar in na ta min faɗa." Ta ce, "Okay, mu ci abinci sai na kai ki." "A'a, na gode, ba sai na ci ba." Ganin da gaske ba za ta ci ba ne ya sa mom ta ɓata rai. Ta shiga ɗaki ta canza kaya, ta fito ta ja su har gidan inna. Zaune take akan taburma a tsakar gida tana haɗa kunun nono. Ta ji sallama, ta amsa, ta ɗago kanta. Aina ta ce, Aina ne tare da wata attajirar mata. Ta ƙariso ta zauna. "Inna, ina wuni?" Ta faɗi haka cike da fara'a. Rai a ɓace inna ta amsa, "Lafiya," tare da miƙewa tsaye ta shige ɗaki. Ita ko mom bata damu ba, sai ƙara gyara zama da ta yi. Aina da take tsaye ta sha jinin jikinta ta ce min, "Bari in kawo miki ruwa." "A'a, na ƙoshi da ruwa. Sai dai in zaki roƙa min inna ta tsan min kunun nan nata na sha." Aina ta ce, "Haba mom, ba sai na roƙa ba." Da sauri ta tashi ta ɗauki kofi ta tsiyaya mata ta bata. Allah sarkin daɗi. "Ke Aina, zo nan," inna ta kwala mata kira daga ɗaki. Ta je da sauri. "Ita kuma matan nan ina kika samo ta?" Ta nisa sannan ta mata bayanin komai. "Aina, ki kiyaye dan iskanci, bana son haka. Daga haɗuwa da mata sai ki bi ta gida har ma ki kawo ta nan. Bana son haka. Bana son harka da masu kuɗi saboda gudun wulaƙanci. Suna da ƙyanƙyamin mutane." Da sauri Aina ta toshe mata baki. "Haba inna, ki magana a hankali kar ta ji. Matan nan tana da matuƙar kirki, ba ta da halin da kike faɗa wadda kika lissafo." A fusace ta tura gefe. Aina ta fita da niyan koran mom. Turus ta yi ganin ta zaune hankali kwance tana shan kunu a kofin su na talakawa. Mom ta ɗago ta ce, "Aha, inna kin fito ashe ko?" Ta so ƙeya tare da zama a gefe. "Eh wallahi na fito, ya kuke, ya gida da kowa da kowa?" "Kowa kalau, yau dai Allah ya haɗa ni da jikarki ‘yar albarka." Na ta yi dariya jin an kira jikar ta ‘yar albarka, ta ji daɗi. Ta nisa ta ce, "Ko dai a ƙaro miki kunun ne?" "A'a, kar na shanye muku kunu, wannan ma da kuka bani na ji daɗinsa. Yanzu sallar magariba zan yi sai na wuce gida." Ayya, Aina ta kawo mata ruwa da buta, ta yi alwala, ta yi sallah, ta musu sallama, ta wuce gida. Inna ta washe baki, "Kai, matan nan ta burge ni, tana da kirki, ba ta da kyama. Ba ta ɗau duniya da zafi ba, duk da daga ganinta hajiya ce." Aina ta kalle ta a yatsine, "Za ki ji da gulman ki dai." Lokacin da ta dawo gidan kuwa, Hasina na hakimce a falo, sanye da ‘yar figaggiyar riga tana shan iska. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Hi mom." Ta kalle ta a taƙaice da haushi. "Wai ke Hasina, yaushe zaki koyi ɗa'a ne? Duk wata kunya da al'ada ta Hausawa baki santa ba." Ta zumburo baki za ta yi magana. Kamil ya shigo ya zauna tare da gaishe da mom, ta amsa da murnanta. Hasina ko kallon su bata yi ba. Mom ta ce, "My son, bari in ɗauko ma girki mai daɗi ka ci, ka tashi da sauri." Ta tashi ta je kicin ta ɗauko abinci ta dire a gaban sa. Ya dariya, "Mom, kin sa na tuno da abinci mai daɗi da kika yi kike mini a gida. Kina feeding ɗina." Ta ce, "Kai dai ka ci, you will enjoy it." Ta raba Hasina ta ce, "Oh mom, ki bar shi mana. Abinci fa yayi, na yi riga na yi mana arranging komai akan dining." Banza suka yi da ita kaman ba su ji ta ba. Ya ce yana cin cokali ɗaya sannan ya ce, "Kai, kin yi ƙoƙari fa. Na daɗe ban ci irin wannan girki ba." Ta murmusa, "Ni da little sister ka muka yi maka." Kallo rashin fahimta ya mata, "Wace ce little sister na?" Hasina ta tare numfashinsa. "My love, ka manta mom da iya kwashe-kwashe ne? Baka ganin ko gidanta na Abuja haka zaka ga mutane da dama talakawa? I'm sure wata yarinyar ƙauye ta samu."
Mumugel ta samu ta kawo gidan nan ta taya ta. Shi kam Kamil shiru yayi yana kallon ta. Ikon Allah, matar nan doesn't care shine kawai yau har ma da ce mashi wani wai "my love" dan gulma. Har yanzu muna nan a cikin littafin Mijin Mai Salon, littafi na ɗaya. Rai a ɓaci mom ta kalle ta. Ko da nake kwashe kwashe na ban taɓa kaiwa gidan ubanki ba aiko. I see no reason da zai shafe ki kuma. Don haka kada ki ƙara kiran mutanen da nake ɗauka wai 'yan ƙauye, sun fi ki daraja sau dubu. Shiru Hasina ta yi, bata ce uffan ba. Ya sauke ajiyar zuciya. "Mom, tell me about my little sister." Ta nisa ta ce, "Ka san some people are good a kowane irin yanayi. It is better kar ma ka ce wani abu, za ka santa. Abu ɗaya ne zan gaya maka shine nima na samu baby girl." Don haka tana gama magana ta miƙe ta bar falon ɗin nan. Dariya kawai Hasina ta yi domin abin ya ɓata mata rai, amma ya bata mamaki. Ba wata mamaki ya bata ba, bai zai yi wata 'yar bola ba ce wadda bata wuce shekara 9 ba mom take kira da baby girl. Shi ko sai murmushi yake yana cin abinci a nitsa. Fiskan nan nashi kawai yana jin daɗi. Fiskan shi kawai take gani. Ya tabbatar idan mom ta ganta she will like her, amma it is too late, tunda dai ba zai ƙara ganin ta ba. Maybe ma destiny dai har abada ba zai ganta ba saboda yanayin da yake ciki. Washe gari kwance yake akan katafaren gadon nan nashi na ɗakin shi yayi lamo. Ta banko ƙofa ta shigo, ta tsugunna a gabansa, ta sa hannu ta bubbuga shi ya tashi. "Kamil," ta kira sunan shi, yana jin ta ya banza da ita. "I know you are idanunka biyu kana jina, don haka get up." Ya shiru bai motsa ba. Miƙewa ta ta je bakin window ta tsaya, ta ja labulen windon. Rana ya hasko ta glass suka haska fiskan shi. Da sauri ya rintsa idon shi tare da jan bargo ya rufe fuskan shi. Ta yi tsaki, "Please ka tashi, yanzu fa ƙarfe 8:30." Ta janye bargon nan da ya rufu da shi, sannan ta ya yunkura ya tashi ya ƙare mata kallo. Har wani irin yanayi take, har yanzu bata shirya ba, kawai sai dai dan wani heavy make up ɗin da ta yi. Sannan take cikin wani irin black suit wadda ya kasance da white a jikin shi. "Menene kam?" Ya faɗi haka a taƙaice. Ta miƙe ta ƙare mai kallo, ta amsa a lokacin da ta je bakin mirror ta tsaya. A waiting fa. Ya yi murmushi tare da miƙewa, ya je ta bayanta ya rungume ta a one side ɗinsa, sannan ya sakalo hannunsa ta baya ya sa mata, ya jawo ta jikin shi. Ta yi murmushi tare da ƙara kallon mirror, tana kallon kanshi tana kallon ta. Bata ankara ba kawai sai ta ji ya yi mata wani irin yanayi ta bayanta tare da kai mata wani hot kiss a bayanta. Shiru ta yi, bata ce masa uffan ba, amma a ranta tana tunani anya za ta biye mai ko yadda ta yi dressing ɗin nan ya ɓata? Kuma fa in har ta biye mishi za ta yi losing ɗin effort, har ma makeup ɗin ta ya lalace, domin in har ta biye mishi suka yi to dole sai ta sake wanka. Ta kalle shi ta mirror, still dai bai daina ba. Allah sarki! Sai ma hannu da yake ƙoƙarin sakalowa zuwa maɓalle rigar nan domin ya cire su. Da sauri ta riƙe hannun shi. Cikin wani irin yanayi ya kai bakinsa a kunnen ta ya ce, "Take off, ya isa." Wani irin yar ta ji a jikinta gaba ɗaya, ta kasa hana shi. Jikinta ya ba da wani irin yanayi. A hankali ta juyo ta yi facing ɗin shi. Lallausar muryar shi ya yi mata magana tare da kaiwa lips ɗinsa a kan nata. Da sauri kuwa ta sa wa'annan yatsun nan nata ta tare bakin shi. "Don Allah ka yi haƙuri." Haɗe da janye jikinta ya kalle ta da idanunsa da suka sauya launi lokaci kaɗan. "Stop it, me zan tsaya yi?" Ya faɗi haka a wahale. Ta yi banza da shi ta juya ta fita. Yana kiranta bata tsaya ba, ko waigowa ma bata yi ba, ta fice da saurinta. Ran shi ya yi matuƙar ɓaci. Bai san lokacin da ya sa hannu tare da buge abin da ke gefen shi ba, gilas ɗin nan wadda ya kai kusan 500,000. Nan take faɗo ya fashe. Mom da take ƙasa sai da ta tsorata domin ta ji ƙaran tarwatsewan kwalaben nan. Ta yi ɗan yi guntun tsaki ta ce, "Lallai wannan gida akwai matsala. Sha biyu na yi zan je gidan inna in yi zamana, sai dare zan dawo saboda ba zan iya zaman gidan nan ba, zaman gadi." Da gudu Hasina ta sauko riƙe da jakar hannunta don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ita kuwa ko bin kanta mom ba ta yi ba, ta shiga mota ta saka ta ja, sannan ta yi zuwa salo ɗinta. Zama yayi yana mai da numfashi kamar namijin zaki. Daga bisani ya faɗa bedroom ɗin, bathroom ɗinsa, ya yi wanka ya fito. "Good morning," Helen ta gaida ta. Ko kallonta ba ta yi ba, ta wuce ɓangaren ta ta yi Abin da za ta yi, akwai mutum a ciki. Ta tsaya yana buɗewa, ta yi tozali da Aina riƙe da kayan share-share tana goge-goge. A fusace ta fisgo ta waje haɗe da riƙo kunninta, ta ce, "Ki tsaya a waje, ki tsaya ki gyara waɗannan wuraren. Don haka kada ki ƙara shiga min ofis. Ya zama last time ɗin da zan ƙara ganin ki a cikin ofishina." Ta yi wurgi da ita sannan ta wuce abin ta. Tsaki Aina ta ja ta ƙare mata kallo. Na rasa me na tsarewa matan nan ne. Kusan duk ma'aikatan da suke aiki a wannan ma'aikatan nata fiye da mutum 100, amma babu wadda ta tsana ko ta sa wa ido sai ni. Ta ƙara buga tsaki a karo na biyu, ganin dole ne sai ta koma ofis ɗin nan nata domin ta fito da abin da ta bari. Miƙewa ta yi da ƙyar ta je inda take, ta sa hannu ta ɗauko kayan da ta bari a ciki. Har za ta wani irin yanayi sai ta ji wani irin ƙamshi mai daɗi. Ta buɗe ta ga haɗaɗɗen kyautan nan ne. A ranta ta ce Allah ya so ta bata yar ba, domin ta ga rashin Hasina a wajen nan. Da sauri ta koma ciki ta kai mata. A hakimce ta same ta kan kujeranta. Wata mata mai suna Berry tana nan tana kallonta. Aina ta shigo a tsorace, ta ajiye saƙon nan can kuma ta matso gabanta tare da miƙa mata kyautar. "Ga wannan, na ganta ne a cikin kwandon shara na ka, maybe you need it." Harara ta watsa mata. "Wai ke akuyar ina ne da har zaki yi mini wani irin yanayin magana? Baki san yadda zaki yi magana ba ne, sai dai kawai ki shigo mini office babu excuse, babu neman izini. Get out, I'm sorry." Aina ta faɗi haka tare da ƙoƙarin juyawa za ta ajiye abin akan duk tsawon da ta ɗaga mata, ta ce, "I say get out, kuma kar ki kuskura ki ajiye mini wannan abin ana. Just go and draw it out, ko kuma ki ƙona shi idan kina so, kuma na baki." Sumsum ta juya ta fita. Tana fita ta sauke dogon ajiyar zuciya. Madam nan kuwa ta ce, "Ka akwai jaraba." Ta karewa kyautan nan kallo ta yi tsaki. "Ni ma ban so, amma sai na buɗe na ga me ke ciki." Ta ƙarisa kan matattakalan nan ta zauna ta buɗe a hankali. Wani ƙaramin kyauta ne ta gani, wani fefa ya faɗo. Ta ɗauka ta buɗe ta fara karanta. "The first time I saw you, kin tafi da imani na. You are the most beautiful girl. Ta ko ina kin haɗu, kin iya dressing, Allah ya yi miki, Allah ya yi ki yadda ya kamata. Ga blue idanunki masu ɗaukar idanu. Always my heart, my heart yana bugawa tare ne da zaɓinki a matsayin tauraruwar rayuwa." Dariya ta yi ta ce, "Wow, wannan yayi." Ta ci gaba da karantawa. I can't stop thinking of your kyakkyawan murmushin nan naki. Ajiye fefan ta da sauri ta hau taɓa fiskan nan nata, ta kalli fiskanta da kyau tana mamakin yadda aka yi yake bayani komai daidai da nata. Ta ƙarewa kanta kallo a miro, duk bayanin da ya yi da kuma blue eyes ɗinta exactly yadda aka rubuta. Shiru ta tana tunani, wa ya ba wa Hasina wannan? Ko dai Mr. Handsome ɗinta ne ya kawo mata? Hasina ta amshe ta sa a kwandon shara. Ta nisa can dabara ta faɗo mata, tabbas in dai ya zo Helen za ta sani, tunda ita ce a zaune a wannan wurin a reception ɗin. Da gudu ta sauko ta je wajenta. "Aunty Helen, please, akwai mutumin da ya zo nema na anan." Ta washe baki jin an kira ta da anti. Ta kalli kyautan da ke hannun Aina. "Yes, oh, akwai wani handsome handsome bobo wadda ya zo jiya. Shi ya zo da wannan abin da yake hannunki, ya zo neman ki. But I tell you, but I tell am say you go to village." Aina ta ɓata rai jin ƙaryar da ta yi mata, ta ce, "Me yasa za ki mini haka? To ya aka yi kyautar ne ya shiga hannun madam?" Sai ita ta zo ta karɓa. Ta gyara zama. Ai ita ta zo ta karɓi kyautan kuma ta kori mutumin nan ta yarda da shi. Kasa magana ta idan haushi da takaici Hasina da kuma Helen da ta ji, ta tabbata ba ƙaramin wulakanci Hasina ta masa ba. Ga Helen ta ce ta je ƙauye, ga wuya kuma da wuya kuma ya ƙara dawowa neman ta. Jiki a sanye ta bar wajen, ta samu lungu ta zauna, ta buɗe fefan ta ci gaba da karantawa. Sai da ta kai har ƙarshe. Saƙonni ne masu daɗi. "I will forever love you, har ƙarshen rayuwata. Saƙo daga MK." Murmushi ta yi wadda ya ƙara fito da zahirin kyanta, ta maimaita MK a ranta. Sunan shi kenan ashe. Ta zazzage fefan ɗin, babu komai a ciki sai fulawa guda biyu. Ta ɗauki ɗaya, ja ne mai kyau. Ta ƙarewa ɗayan kallo. Wow, gaskiya ba kaɗan ba yayi. Ta ƙara murmusawa domin ta san fulawan nan yana da kyau, red flower kuma Alama ne na symbol ɗin, symbol of love. Ta ɗauki ɗayan ma ta gan shi, shi ma mai kyau ne. Ta rungume a jikinta, a ƙirjinta, ta ce, "Oh my God, I can't believe I'm the special one for him." Shiru ta yi na 'yan mintuna tana tunani, daga bisani sai ta yanke shawarar ba ta da mafita da ya wuce ta ajiye soyayyar shi a gefe, tunda dai ba za ta ƙara ganinsa ba. Sai dai kuwa she will never forgive Hasina da ta yi mata wannan abin, tunda dai ta yi mata haka tamkar wadda take gaba da ita. Yamma na yi ta bar salon ɗin nan ta wuce gida ba tare da izinin Hasina ba. Tana isa ta tarar da mom a gidan, suka gaisa. Innan na gefe tana waya da babba. Ta samu ko ta zauna. Mom ta ce, "In nake gaya mini, ashe aiki kike zuwa? Ni duk tunani na school kike zuwa." Shiru ta yi, anya za ta gaya mata aikin goge-goge take? Idan inna ta ji za ta hana ta zuwa. Ta nisa ta ce, "Eh wallahi, aiki nake a reception a wani salon." Mom ta girgiza kai, ita dai bata ga abin sha'awa a aikin salo ba. Ga ita Hasina ta ɗau son duniya ta ɗora a shegen salon nan wadda ba zai fishe ta da komai ba. Ta ce, "Amma dai da za ki aure zai fi ki bar aikin nan. In kin yi aure za ki bari ko?" "Ai kam da gudu zan bari, domin na san da wuya ma ya bar ni na aiki." Mom ta kalle ta a taƙaice, "Kina da boyfriend ne?" Murmushi ta ce, "Eh, amma dai yayi tafiya." Duk sai ta ji bata ji daɗi ba. Ta ce tana da wani irin yanayi. Allah ya dawo da shi, Allah ya dawo da shi lafiya, sai mu sha biki ba kunya. Aina ta ce, "Amin." A fake ta faki idon mom ta ga yadda take ta zabga uban tagumi, amma dai murmushin da ta yi nan daga gani na dole ne. A daidai lokacin inna ta gama waya ta kalle ta, ta ce, "Nan da sati 2 za mu je Zaria, saboda na gaji da korafin babbanki." Aina ta yi nare nare, ta ɓata rai, ta miƙe ta shige ɗaki. Banza inna ta da ita suka ci gaba da hiransu da mom. Ƙaran takalmi suka ji kwas kwas, take takunta mai ɗaukan hankali har ta ƙariso wajen Helen. "Zan tafi." Ta miƙa mata ɗaya daga cikin key ɗin nan na salon ɗin nan. "Ki tabbatar da kin kulle ko ina." Sannan ta fice. Tana isa gida har ya dawo, ta duba bedroom ɗinsa, baya ciki. Ta leƙa ko ina bata gan shi ba. Nan take hankalinta ya tashi, Allah sa ba fushi ya tafi ya barta ba. Da sauri ta duba ko ina, baya ciki. Tana shiga kuwa ɓangaren basketball, nan ne ta gan shi yana sanye da riga fari na jersey, riƙe da ball a hannu, ƙirjinta an da rubutu. Ta sauke doguwar ajiyar zuciya. "Kamil kenan." Ta kira sunansa daidai lokacin da ya niyan jefa ball a cikin kwando wadda ke hannunsa. Ko juyowa bai ba, ya yi guntun tsaki tare da ajiye ball ɗin nan a ƙasa. Shi ma da yake ƙoƙarin juyawa, me ya kawo ta nan? Ya faɗi haka a ransa. Da gudu ta zo ta rungume shi, ta ɗago a raunane ta ce a hankali, "Hankali na ya tashi da ban ganka ba. Ka san dai I can't live without you." Kallon ta kawai yayi rai a ɓace, bai ce komai ba. Ta ƙara rungumarsa, "I love you with all my heart and soul. I will die if you ever leave me." Shiru yayi still dai bai ce mata uffam ba. "Please say something. Why are you keep your mouth silent? Wannan shirun naka zai iya kashe ni." Dariya ma ta bashi, wato ta manta lokacin da zai ta fama roƙonta, zai ɗauki awa 2 yana mata magana amma ba za ta samu daman amsa ba. Murmushi ya ce, "Cool down, cool down. Yanzu dai aikin ganni ko?" Ta girgiza kai alamar eh. "Oya, to shikenan, mu je mu huta, gane nan zuwa." "Okay, ina zuwa." Ta kai masa kiss a lips ɗinsa sannan ta wuce. Yayi ƙofa tare da ɗaukan ball ya ci gaba da wasan shi. Lokacin da mom ta da ba sa falo, ta shige ɗaki abinta. Kwanaki na nan na ta tafiya, kullum mom a gidan inna take wuni. Sun saba sosai kamar yan uwan juna. Aina na nan a matsayinta na cleaner. Cin mutunci da wulakanci kuwa da Hasina ke mata sai abin da ya gama, amma dai har yanzu ta ƙi haƙuri, ta sa a ranta wata rana sai labari. Zaman Kamil da Hasina dai ba yabo babu fallasa, domin yanzu sometimes dai wulakancin baya tashi sai in ya buƙace ta. Ba ta ma ko kallon sa wani lokaci, duk da shi ma yana ƙoƙarin kulawa, saboda burinsa kawai bai wuce a ce wata rana Allah ya haɗa shi da firitin shi ba. Bayan sati 2 kuwa haka ya kasance. Tun safe tafe take tana duba wayanta ko za ta ji saƙon banki, ta ji bank alert, amma shiru. Ta ajiye abin da take goge-goge da ke hannunta, tunani take yadda za ta tinkari Hasina. Kusan kwana 4 da suka wuce aka yi albashi amma bata ji nata ba. Ta daure ta je wajen sakatare neman izinin shiga ofishinta. Sakatare ta shiga ta fito, "Kina iya shiga nan da awa 1." Ta ce Za ki shiga. Ta tsaya tana jira lokacin yayi, sannan ta yi knocking ta shiga. Yau dai she is busy, gaba ɗaya hankalinta na kan laptop da ke gabanta. "Morning, Aina," abinda ta faɗa kenan. Ta ce bata ba ta amsa ba, ta ce, "Do you need something ne?" Ta so sa iya, sannan ta ce, "Dama salary na ne na ji shiru, shine na zo tambaya." Murmushin mugunta Hasina ta yi, sannan ta ce, "Salary, salarynki wuce, kina iya jira zuwa nan da watan gaba." Kallon rashin fahimta ta yi mata, ta ce, "I don't understand." Sai sa a lokacin Hasina ta ɗago ta yi mata wani malalacin kallo, ta ce, "That is your punishment saboda abin da kika yi mini da kuma latti da kike a wurin aiki. Da Allah ki haƙuri, madam, I really need the money, ba zan iya hakan ba." Hasina ta yi banza da ita, ta ci gaba da aikin ta. Shiru ta har kusan minti 40 bata ce mata uffan ba, ita kuma tana tsaye kana ita bata ɗago ba. Rai a ɓace ta haƙura ta fice daga ofishin aikin ma, barin shi kawai za ta yi, ta wuce gida. Inna ta ce tare da mum suna hira, tana tankaɗe garin masara a tsakar gida. Ta shigo jikin a sanye, ta gaida su, sannan ta zauna. Inna ta ce, "Ya kika dawo da wuri? Kin san dai tafiyar mu Zaria gobe ce ko? Ki shiga ɗaki ki haɗa mana kaya." Nan take annurin fiskan Aina ya ɗauke. "Inna, ni fa babu inda zan je, ba zan je Zaria ba. Yaushe ma muka dawo daga Zariyan da za mu koma?" Ta kai mata duka a bayan ta, "Shegiya, to sai kin je, dan ba zai yiwu in barki anan ke ɗaya ke ɗaya a gidan nan ba." Mum ta ce, "Haba inna, kada ki dake ta man." Ta kalli Aina da ta na rai na rai da ido. "Me yasa ba kya son zuwa Zaria?" "Mum, idan na je Adda Jamila za ta yi ta zage na, kullum ta dinga tsine mini, kwanaki har ƙona mini fuska ta yi akan yan unguwa sun ce wai na fiye kyau kamar wata aljana." Mum ta numfasa, "Wacce Jamilan kuwa?" Tarab inna ta taɓe, "Matar babban su ce, ita ma ‘ya'yanta gaba ɗaya mata ne, shi yasa san ba sa jituwa da Aina." Mom ta ce, "Oho, ita ce matar Shehu da kike ban labari?" Inna ta gyara, sannan ta ce, "Ita ce, ba ta da kirki." Ajiyar zuciya mom ta ce, "Na tun da dai ba ta son zuwa, me zai hana ta zo wajena? Sai ke ki je kafin ki dawo." Tarab Aina ta ce, "Wallahi kuwa da zai fi dama in zanna wajen ki kafin ta dawo." Harara ta watsa mata. "A'a, kar ma na takura ki, ki bar ta kawai mu tafi." Dariya mum ta tare da faɗin, "Tsakanina da ku mun zama ƴan uwa, babu wani takura wallahi. In har kin amince, kin ga sai na huta da zaman kaɗaici na kwana 2. Shikenan, gobe sai ki zo ki ɗauke ta ku tafi, tunda dai tafiyar tawa ma ta yamma ce." Murna Aina ta yi sosai, ta ma manta da wani batun albashi, daɗi take ji sosai ba za ta haɗu da su Adda ba. Suka ci gaba da hiransu. Daga bisani mom ta tashi ta tafi gida. Washe gari kuwa har ƙarfe 10 na safe Aina na ɗaki bata fito ba. Inna ta shigo ta same ta, "Yau babu zuwa salo ne?" Ta ɓata rai jin an ambaci salo. "Dama tun jiya na yanke shawaran ba zan ƙara zuwa gun aikin ba." "Eh kam inna, hutu nake, ba za ni ba." Inna ta ce, "Eh lallai kam, kin siyo mom, kin yi mom kenan, za ki saya mom hawan jini kenan." Gabanta ne ya faɗi, tun jiya ya kamata ta siyo magani ba ta siyo ba, gashi ba ta da ko sisi sai yar 3,000 da ke jakanta. "Na manta wallahi, bari na je na siyo miki yanzu." Ta miƙe da sauri tare da ɗaukan fosanta ta fice. Sanye yake a cikin wani blue jeans ɗin shi da t-shirt, ya fito ne domin leƙa ɗakin Hasina, tana bathroom tana wanka. Yayi dariya, yau dai madam tana nan bata fita da wuri ba. Ya sauko ya leƙa mom, tana zaune akan sallaya tana karatun Qur'ani. Ya zo har ta idar, sannan ya gaishe ta, ya ce, "Mommy, ni zan wuce ofis, sai na dawo." Ta ce, "Yauwa, dama zan gaya maka, baby girl ɗin nan za ta zo mini hutu kwana 2." "Wace ce kuma baby girl?" Harara ta kai masa, "Ka manta da little sister ka?" Yayi shiru domin ya ma manta da zancen, sai yanzu da ya gaskata da zancen da Hasina. "Mom ta fiye kwashe kwashe, ko ma mene na kaya yarinyar mutane gidan na." "Okay mom, to sai ta zo. We have a lot of empty rooms. Kafin ma ka je ofis, ka biya pharmacy ka siyo min maganin ciwon bayan nan nawa." Ya ce, "To, ba damuwa." Ya tashi ya fice. Pharmacy kusan biyar ta je bata samu magani ba. Ta hau motar haya ta je wani babban pharmacy da ke kan hanyar Ahmadu Bello Way. Tana shiga ciki ya danno kan motarsa, ya shiga harabar gun, ya yi parking ya fito. "Do you have wani abu a nan?" Kusan 100 160 160 mg ta ƙare abin da ke wurin. Akwai maganin, nawa ne? Aka ce 5,000 ya ce mata. Ta ce, "Tabɗe, babu na 2,500 ne? Shi nake buƙata." "Wannan ya ƙare, sai dai gobe za mu kawo shi. In kuma hakan kike buƙata, zan ba da 2,500, za a karɓi kuɗin, in ya so gobe ki kawo balance ɗin." "We don't do that here. If you don't have cash, za ki iya biya da credit card."
Shiru tai, bata ce uffan ba, ta ma rasa ya za ta yi domin ba ta da kuɗi kwata-kwata, 3,000 nan ne a jikinta. Yana daga ɗayan gefen wani pharmacy na attending to him, kuma da alama ya ji abin da wancan pharmacy ɗin ke gaya wa yarinyar nan wadda ya gani da wani irin gown. Bai gane ta ba, bayan ta kawai ya gani. Sannan ya ce, "Nawa ne balance ɗin da na wancan yarinya duka?" Ya nuna ta da yatsa. "You mean the lady with blue dress?" Ya ce, "Yes." Still dai tana nan bata motsa ba. Ya zo ya tambaya abin da za ta saya, ta faɗa mai 5,000 ne, amma dai bata juya ta ga waye ba. Ya koma ya gaya mai, sannan ya biya, ya juya ya fice. Nan take ya miƙa mata maganin a leda, ta yi murmushi ta amsa haɗe da yi masa godiya a yanda ya bata. Ya ce, "Kar ki yi min godiya dan na biya miki. If you really want to talk to me, hurry up. Don haka ki same ni a waje before na tafi." Da sauri ta ce, "Okay." Ta fito harabar gun, bata ga kowa ba. Ta duba parking, ta ga dai wani yana shirin shiga mota. Da sauri ta ruga tana faɗin, "Excuse me sir, please." Har ya shiga motan ya ji wani irin murya mai daɗi ya fito a daidai lokacin da ta ƙariso tana haki. Suka zuba wa juna ido cike da mamaki. Tashin hankali wadda ba a sa mata rana. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Mijin Mai Salon. Kusan minti 5 suka yi suna zuba wa junansu idanu. Da ƙyar ta saisaye ta kanta ta ce, "Thanks." Ya yi murmushi ya ce, "For what?" Murmushi ta yi ita ma haɗe da ɗago ledan maganin nan ya nuna ya share, ya ce, "Za ki tafi ba tare da kin ce mini kin gode ba." "Ayya, ok, shikenan, na gode. Amma ya aka yi na je neman ki ban same ki ba ranar?" Ta ce, "Maybe bana nan ne, bana duty ne a lokacin da ka zo." Oho, ya wanda na samu ta ce mini ba kenan, domin ta gane Helen yake nufi. Oho, wancan ledin tsohuwar ba. Ta dubi time a agogonta sannan ta ɗaga suka ƙara haɗa ido. Ta kalli haɗaɗɗiyar motarsa ƙirar 2016, mota ce mai zafi haɗaɗɗiya wadda ake yayin ta. Ya murmushi, wato dai har yanzu kallon mamakin nan take yi masa. "Na ga dai kaman kina sauri, bari na sauke ki mana." Ta sake tsintan wani murmushi. "Don't worry, my house is nearby, ba zan tsayar da kai ba." Ce, "Okay." Ta juya ta tafi haɗe da jin haushi, bai roƙe ta ba akan ta shiga, dama dan jan aji kawai ta yi hakan. Yana tsaye yana kallon tafiyar ta mai matuƙar ɗaukan hankali. Ya numfasa sannan ya shiga mota ya ja ya ƙariso inda take haɗe da jan birki. Cak ta tsaya jin abin da zai ce. Ta ga ya fito ya buɗe ɓangaren. "Get in, get in," abin da ya ce mata kenan. Ɗauke kai ta yi kamar bata je sa ba. Ya ƙariso dab da ita ce, "If you don't in, I will stay here. Don haka ba zan tafi ba nema." Ya kare mata kallo. "Sai dai in na mutu ana." Hararan shi ta yi cikin salon ƙauna ta ce, "I will never forgive myself if you try that." Tana shiga ya sa mata seat belt ya ɗaure ta, ya tambaye ta address, ta faɗa mai, sannan ya shiga ya ja. Shiru, babu wanda ya ce da wani uffan daga cikinsu, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Suna isowa inda ya kasance akwai traffic, yana tsaye ya kalle ta, gaba ɗaya hankalinta na waje, da alama akwai abin da take kallo. Shi ma kalli wajen. Hasina ce zaune cikin mota, ta sha uban black shirt, ta wani shafa black shirt a idanta, san bata lura da motarsa ba. Jira kawai take traffic light ya nuna green ta wuce abinta. "Kin santa ne?" Sai a sannan ta dada hankalinta. "She is my boss." Ya ce, "Na santa ai." Ta kalle shi a raunane. "Ka santa?" Ya ce, "Yes, I know. I'm so sorry da yadda ta yi maganan da yadda ta yi treating ɗinka. Helen ta gaya min komai." Ya sauƙi ajiyar zuciya. "Kada ki damu. Do you hate her?" "No, I don't have any reason to hate her. Duk da dai she is always busy kuma koyaushe ta tsane ni. But ba wani abu, na ga dai saƙon da ka kawo mini." Ta buɗe fosa ta fito da ƙaramin fulawan nan. "I love it so much." Yayi murmushi yana mamakin ya aka yi Hasina ta bata kyautar nan, ya aka yi har ta san da ita. Jefarwa ai ta yi ta nisa, sannan ta faɗa mai duk yanda aka yi, amma bata nuna mai ita mai share-share ba ne. Ran shi ya ɓaci matuƙa, kawai sai ya ɓoye kar ta gane. Yana kallon Hasina a daidai lokacin da light ya nuna green. A fusace ta ja mota ta gaba. Kwafa kawai ya ja mota ya bi roundabout ɗin nan ya shiga layin gidan da ta nuna mai. Suka isa gida a daidai lokacin ta ce mai, "Ga gidan da muke nan." Ya buɗe mata motan, ta fito ta shige gida da gudu, ko kallon inna bata yi ba, ta shige ɗaki tana riƙe da fulawan nan a hannu. Ya kalli seat ɗin da Ta tashi ya ga ta manta fosanta da ledar maganin, ya sa hannu ya ɗauka, ko saurin me take. Ya fito zai kai mata. Ban san haukar banza ba ne, fito ki bani maganin. Anya Aina bata amsa ba, ta miƙe za ta shige ɗaki, ta je ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan, ta je ta buɗe. Ina kwana, goggo? Ya ce mata lafiya lau, ya hajiya? Ya kalle ta da mamaki, ganin tsohuwa ce yasa yayi dariya, ya ce tana nan ƙalau. Za ta ƙara magana Aina ta fito da sauri jin muryarsa. Inna, wace hajiya kuma? Shi ne fa. Ta yi shiru. Inna ta kalle ta a taƙaice, shi ne wa? Za ta yi magana wayar hannun inna ta fara ringing. Ta kara a kunne, alo ta yi ciki. Suka kalli juna suna murmushi haɗe da miƙa mata kayanta. Ta zo ta amsa, ya riƙe hannunta ya ce baki ƙarisa ba, shi ne wa? Ta yi guntun murmushin da ya fito da actually beauty ɗinta, ta sunnar da kai a kunyace, ta ce delight of my life. Ya limshe ido ya matso dab da ita har suna jin numfashin juna, ya tallafo fuskanta suka kalli juna, sannan ya riƙo hannunta ɗaya ya matsa daidai inda take. Da sauri ta rintsa idanta. Inna da take ta kwala mata kira, Aina, zo ki amshi waya. Ya sake ta ya ba ta ledan ta juya. Aina, ya kira ta da wata kasalalliyar murya. Ta tsaya ta jin yadda ya kira sunan ne ya mugun burge ta, ta juyo ya ce nice name. Ta ce thanks, tare da shigewa ɗaki da sauri. Jin innan ta kira ta ne limshi ido ya sannan ya koma mota. Ya ɗauki wayarsa ya duba ya ga miss call. Ya ja guntun tsaki domin ya manta suna ma da meeting yau. Ya sake jan tsaki karo na biyu, ya manta bai amshi contact ɗinta ba, amma tun da ya gane gidan zai dawo. Tana shiga ɗakin inna ta miƙa mata wayan. Auta ce, Zainabu ce, autar Adda. Hello auta, ‘yan mata, ya kike, ‘yan matan ƙauye? Auta ta yi dariya. A school nake fa, tun da dai ba za ki zo ba, ki ba wa inna tsofaffin kayan ki ta kawo min. Dariya ta yi, to ai kuwa zan bata. Ina Abdallah masoyi? Tsaki ta ja, tun yaushe ma na kora shi na sa shi a shara, yanzu Jamilu ne akan layi, har an kawo kuɗin sa rana. Aina ta ce lallai ki ce akwai bidiri. Suka ci gaba da hiransu, daga bisani kati ya ƙare. Inna ta ce yanzu ke baki jin kunya? Sai da aka haife ki da wata 6 sannan aka haifi auta, gashi za ta yi aure ta barki. Ka ji inna fa da zance, aure fa lokaci ne, ita ma lokacinta ne. Da Allah ki shafa min lafiya. Inna ta ce na shafa miki, duk shawaran da babba yanke ba ruwana. Haushi da takaici ya hana ta magana, ta hau haɗa kayanta cikin jaka. Yayin da shi kuma a gurguje ya isa gida ya ba wa man magani ya wuce ofis, ita ma ta shirya ta wuce gidan inna. Tana zuwa ofis ta kira Helen ta waya, ta shigo da sauri. Well done ma. Hasina ta gyara zama, have a seat, ta zauna. I'm traveling tomorrow. Make sure you take good care of my salon and please don't talk to clean anyhow. Ta ce ah, no problem madam, safe journey, you can go. Ta ce mata to. Ta miƙe za ta tafi, ta kira ta, ta ce where is Aina? I don't see her. She don't come today. Okay. Helen ta fice ta buga uban tsaki, wato yarinyar nan ta fara girma ko aikin mata daina zuwa ne ta yi kwafa. Tun da mom ta je suka zuba suke ta hira. Yamma na yi inna ta fito da yar jakarta, mom ta ajiye tana ta shafa, ta faɗa mata motan Zaria. Aina sai kuka rabuwa suke. Da ƙyar mom ta lallashe ta sannan suka wuce gida. Ta ƙara ƙarewa gidan kallo, sai yanzu ta lura da motocin nan sun ƙaru, sun kai kusan motoci aƙalla sun kai kusan guda 200 a cikin gidan. Mom ta kai ta wani haɗaɗɗen ɓangare, wani ɗaki mai girman gaske kusa da nata. Mom, ɗakin nan ya mini girma sosai. Ta yi dariya ta ce wannan kuma shine ƙaramin ɗaki a cikin gidan nan, shi yasa na zaɓa miki shi. Aina ta yi shiru tana kallon ɗakin, wai wannan shine mafi ƙanƙanta? Haba dai, zan zauna a nan ɗin? Allah sa dai masu gidan nan kar su raina ni. Babu ruwansu da kowa a gidan nan masu gidan nan. Maybe ma har ki tafi ba za su ganki ba. Yanzu kawai ki wanka ki huta, idan kika yi sallah sai ki zo ina ɗaki na mu hira. Ta ce to shikenan. Ita ma ta shige ta yi sallah ta dawo ta zauna a falo. Hasina ta shigo. Ina wuni mom? Illo lafiya my daughter Illo. Ta faɗi haka a yatsine sumsum. Hasina ta wuce sama ba dan ta tsaya ba, dan gaskiya ba wata da wani abu, tafiya kawai za ta yi domin sun yi sati guda ba su haɗu ba. Mom ta ce Allah ya sauwake, wato ɗan da ka haifa ma ya fita sha'aninka baya kiranka. A gajiye ya shigo gidan, ganin mom na zaune tana kallon Islamic channel ne ya zauna haɗe da gaishe ta. Ta amsa da fara'a, suka ɗan yi hira, daga bisani haura sama, ita ma ta miƙe ta yi ɗaki. Ɗakin Hasina Ya shiga, tana na tsaye tana zuba kaya a cikin akwati. Ya ɓata rai, dama haushi take ji. Ta kalle shi, ita ma ta ɗauke kai. Ashe dai ka dawo, I'm traveling tomorrow. Ya kalle ta a taƙaice. Ina zaki je kuma da izinin wa zaki tafi? A fusace ta kalle shi. Ni fa ba baiwarka bace da zan tsaya sai na nemi izinin ka in zan yi tafiya. Like it or not, I'm traveling tomorrow. Zan tafi Switzerland. Saboda ina buƙatar in canza wardrobe nawa da kayan cosmetics nawa, su 'yan kunne na da sarƙa. Ya ƙara ɗamke fuskanta. Just duka duka kwanaki 3 fa, wai watanni 3 da suka wuce kika je Barcelona kika canjo, yanzu kuma ki ce za ki tafi, to babu inda za ki je. Harara ta yi masa. Babu wadda zai hana ni tafiya, babu wadda zai sauya min rayuwa da rule nawa. No one can stop me, not even your mom. Wani irin ƙara da na ji tas tas ya wanke ta da mari, sai da ta faɗi akan gado ƙare da haɗe riƙe da ƙuncinta. I hate you, I hate you. Ya kalle ta a wulaƙance. Tun da baki da hankali. Ya juya ya bar ɗakin. A gigice ta miƙe ta je gaban mirror, ta kalli inda ya mata mari har ya yi ja sosai, ta buga uban ihu, wayyo Allah, my beautiful skin, za ka lalata mini fiska ta kyakkyawa, shikenan fiska na ya lalace, zai wani irin yanayi. A fusace ta hau wurgi da duk abin da ke wurin, na fashewa suke fashewa, ta hau ihu, I hate you, I hate you. Lallai kam yau ake yin ta. Har yanzu dai muna nan a littafin Mijin Mai Salo a shafi na ƙarshe. Aina da take wanka ta fito daga bathroom ɗaure da tawul, a tsorace ta shigo ɗakin mom da gudu. Mom ta miƙe da sauri ta riƙo ta. Me ya faru? Me ya same ki? Ta tambaye ta a kiɗime. Jikinta na rawa ta ce, Mom, something is wrong, na ji kamar ana ihu. Ta sauƙi ajiyar zuciya domin ta gane abin da take nufi da abin da ke faruwa. In dai a nan gidan ne ta saba ji, don haka kada ki damu. Ta zaunar da ita akan gado ta ce, cool down, nothing is wrong. Ƙaran TV kike ji. Jiki a sanye ta ce to. A daidai lokacin Hasina ta ɗau gefen gadonta ta wurgi da shi jikin bango. A tsorace ta zabura haɗe da toshe kunnuwanta. Mom da ke kallonta sai da ta tsorata, a ranta ta ce, na shiga uku, za su firgita mini yarinya. To shi kenan. Alhamdulillah. Duka duka a nan zan jalin zamin shirin na dakata. Sai dai in ce godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba a wannan labari na littafin Mijin Mai Salon. Wadda duka duka a nan zan jalin zamin shirin na huta. Bayan na dawo daga hutu rabin lokaci zan kawo muku ƙarishin ci gaban labarin Mijin Mai Salo. Sai dai mu haɗu a littafi na ƙarshe don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Haka ne. Sai dai in ce na gode wa Allah da ya bani iko da dama. Don haka nake cewa a yi mini uzuri, mu haɗu a littafi na ƙarshe. Tare suke da ɗan uwan shi. Kada ku damu, ban muku tsiyar ba. Ku dai ku nema ku sha labari. Ni dai tare na fitar muku. Don haka nake cewa mu je zuwa a littafi na ƙarshe, littafin Mijin Mai Salon. Don haka nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Haka zalika kuma kun ji inda labari ya ɗauki zafi, gashi kuma labarin ban yi lissafi kuma ban yi tunanin zai yi tsayi haka ba, sai gashi ya kai ni har matakin da ban yi zato ba. Amma me kuke tunanin zai faru? Ya labarin zai kasance? Shin zai aure Aina ne? Kun san dai suna son juna. To ya zaman zai kaya in ya aure ta? To ni dai Ɗan Hamza ba ni da amsan wannan, sai dai mu haɗu a cikin littafi na ƙarshen kawai. Kuma kada ku manta fa da rikicin da suka yi da marin da ya mata. Lallai akwai badakala a baya. Ya kuma makomar salon ta zai kasance? A huta lafiya.